Ahlus suffa da suka tashi da ake sallar isha, kowa sai nemi dan uwansa ya ce yau wani ga abincin mu na dare tare za mu ci. Sai zama su bi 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 biyu. Sallahi dan Mas'ud ya zama shi da abokin ci. Sai Annabi alaihi salam ya turo baiwa daga gida ya ce a ce wallahi dan Mas'ud ya zo. Da ya zo sai ce ba ka da abokin cin abinci, ka yadda zama abokin cin abincinka? Shi kenan. Sai ce to ijira na. Sai ya fita. Za ka yi sai ya fito a sai ce kana so ka raka ni? Sai ce shi ke zo mu tafi. Sai suka ce baki'a ana zuwa sai annabi wani zane haka ce tsaya a nan kakafta. Da kafa sai zana haka ya masa wata da'ira ce tsaya a nan kakkafta. Ya ce can sai wani baki kirin ɗin hadili ya zo ya rufe annabi alaihi sai daina jin maganarsa, ya daina ganinsa. Ya ce ina zaune ina zaune. Ya ce da zan tashi in shiga in ce karan ka ya ɗauke ko kuma in koma gari in yi kururuwa in ce sabai su kawo taimako. Ya ce sai na haƙura tun da ya ce kan na tafi. Ce sai da asuba ta kusa sai na dinga jin maganganu, sai na ji suna cewa da me za ka kafa mana hujja cewa kai annabi ne mai yadda. Sai ce waccan bishiyar kun yadda ta ba ku shaida kun yadda, sai ta ce ta ce to ku tambaye ta. Sai ta ce manzon Allah ne. Ta ce dai ina ji. Aka yi wannan aka gama shikenan suka fito. Sai yake sa da annabi alaihi na ji zancen hadda zan fita. Ya ce Allah yake da ka fita rugurgu za a yi da kai. Yasa jin magana take da amfani.